بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, 17 ga watan Rabi'ul Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 10, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 610 daidai a shafi na 267 a irgan ƙasa layi na uku. To muna nan a Sheikh Khalil yana lissafo mana waɗanda ba a karɓar shaidar su saboda wani abu kamar tuhuma ko makamancin haka. Sai ce wala muftin ala mustaftihi in kana mimma yunawwa fihi wa illa rafa'a. Hakanan ba za a karɓi shaidan mufti ba, mai ba da fatawa, ala mustaftihi, akan wanda ya nemi fatawar shi, in kana mimma yunawwa fihi, in kes ɗin da ko matsalan da yake ke suke ke gaban shari'a nashi na mai neman fatawan, abin da niyya tana da ana aiki da niyya a cikinsa. Ma'ana akwai ɗan bambanci tsakanin mufti da alƙali, mai ba da fatawa da alƙali. Shi mai ba da fatawa yana dogara da niyyarka, shi kuma alƙali ba ruwansa da niyya, zahiri yake aiki da shi. Da haka idan mutum ya zo tambayi mai fatawa ya ce, akara lahu, na shigo gida nan ta da matata a ɗaure, ta ce sake ni da Allah, kwance ni. Na kwance ta ce to ya tafi ki, na sake ki. Shi niyyarsa daga ayyanu na warware ki za ki iya tafiya, shi ne niyyarsa. To shi mai fatawa zai yi aiki da niyyarsa da ya faɗi masa, ya ce a to ai matarka bata saku ba. To shi kuma alƙali na aiki da zahiri ne. Da haka idan matar ta kai ƙara ta ce mijinta ya sake ta, idan ya ce ta tafi ya sake ta, to alƙali ya tambayi mutum ya ce haka aka yi, ce amma ni a ɗaure take na sake ta. To shi alƙali ba ruwansa da niyyarsa tunda ya faɗi lafazin saki. To amma ke mata ina shaidanki? Idan misali miji sai in kare ci shi bai sake ta ba, to ke ina shaidanki? Sai ta kawo, ai malam wani ma a gaban shi ya ikirarin haka ya fata. To nan malam wani ya kawo ma shaida ba za a karɓa ba, saboda a lokacin da ke faɗi masa ba yana kafa shaidar shi ba ne, da haka ba ikirari ba ne, yana neman fatawa ne. Da haka a nan ma malamin ya ce eh ƙwarai ga yadda aka yi, ba za a karɓi, alƙali ba zai karɓi shaidarsa ba akan wannan wanda ya masa fatawa ko yanayin fatawarsa a abin da ake aiki da niyya. Wa illa in ba abin da ake aiki da niyya ba ne, to rafa shi malamin zai iya kai ba da shaida, ya ce ƙwarai akwai ni ma ya bayyana mun ina tambaya na akan hukuncin kashe wani, ya ce mai bai da kyau, to ai na riga ma na aikata karan kallon, sai ka je ka tuba. To da haka wannan a nan malam zai iya ba da shaida, sai ko ni a gaba na ya ikirari. Wala in shahada bi istihqaqin wa qala ana bi'tuhu lahu. Haka nan ba za a karɓi shaidan mutumin da ya ba da shaidan shaida bi istihqaq da cewa cancantan abu. Istihqaq shine cancanta, wani ya cancanci wani abu da ke hannun wani, gidan nashi ne yana hannun kotu ta cancantar masa cewa gidan da wani ke zaune ba na wanan ba ne, na wani ne. To shaidar da ya ba da shaida sai ce eh ƙwarai nashi ne ai, ni na saida masa, to wannan ba za a karɓi shaidarsa ba, saboda ya ce ni na saida masa. Shi ma yana so, akwai tuhuma, shi ma yana so ya kuɓuta kenan. Gida ne yake ba da shaida a hannun na wanda ke cikin gidan cewan nashi ne, ni ma ni ne na saida mashi. To wannan ba za a karɓi shaidansa ba a kai, saboda siyan abu a wajen ƙa'ida ta shari'a, siyan abu din ka mallaki abu ka siya bai nuna ka mallaki abun, sai idan ya zama, sai idan wanda ya saida maka nashi ne, mallakarsa ne. Da haka idan wanda ya saida maka mallakarsa ta rushe, ba nashi ba ne shi, to kai ma taɓa cinikin da ka sai kayan da kaya wajen wanda ba mai shi ba. To da haka idan wancan ya ce ai na saida masa, kaga kun ga yana so ce ya mallaka kenan, to ya ba da shaida akan kansa kenan, shi yasa ya saida mu wani. To da haka ba za a karɓi shaidarsa ba. Wala in hadatha fisqun ba'da al-ada'i, haka nan ba a karɓan shaida idan wanda ya ba da shaidan ya zama fasiki bayan bayar da shaidan kafin zartar da hukunci. Ya zo ya ba da shaidan, an karɓi shaidan kafin a zartar da hukuncin, kuma sai aka same shi yana fasikanci na gabbai, yana shan giya ko kuma ya fara neman mata, to za a watsar da shaidarsa. Bi khilafi tuhumati jarri wa daf'in, a bar sabanin tuhuma ta janyo amfani ko tunkuɗe ma kai cutarwa. Mun ji a baya cewa idan mutum a shaidarsa akwai amfani da zai samu, ba za a karɓa ba. Haka kuma idan aka ga yana waye tunkuɗe ma kanshi wani wata tara ne ko wani abu, shi ma ba za a karɓi shaidarsa. To idan sai da ya ba da shaidan aka karɓa kafin a zartas, sai aka kuma akwai amfani da zai ja, amma bayan an yi hukuncin ne kafin a zartar, ko kuma wani tunkuɗe ma kansa wani abu, to ba za a karɓi, za a zartar da shaidar shi, ba za a ƙi karɓa ba. Ka misali, shaida ne je ya bai wa wata mata bazawara, ya ba ta shaida lalle ko tana da haƙƙi kaza ko kuɗin nan da take bin wani haka yake, shi shaida ne. Alƙali ya karɓi shaidarsa, sai kuma kawai ya samu daman sai ya kamata ma ya auri matar kawai. Da sai suka je suka daidaita kuma ya aure ta. To kun ga yanzu ya ba da shaida ga ai zai ci amfanin wannan abin da ya ba da shaida a kwato. To wannan ba za a rusa shaidarsa ba. Haka ma daf'i tun kuɗe cutarwa wa adawati, ko kuma daga baya sai adawa ta samu bayan ya ba da shaida akan wani kafin a zartar da hukuncin, sai kuma rashin jituwa shi tsakaninsu, to ba za a ce za a warware wacce shaidar ba, za a karɓa. Wala alimin ala mithlihi, haka nan ba a karɓar shaidan malami akan irinsa malami, musamman sa'annin juna a harkar ilimin da malinta, saboda tuhumar hassada. Inda shaida zai bayar a kansa, a ce kai waye shaidan ka, akwai bambanci shaida ba ya yi masa shaida da kuma ya ba da shaida a kansa. Ya masa shaida yana goyon bayansa kenan, shine shaidarsa cewa yana da haƙƙi. Shaida kuma a kansa, ya ba da shaida a kansa cewa bai daidai ba ko kuma akwai haƙƙin wani a kansa. To ba a karɓar na malami, suka ce akan malami, saboda tuhumar hassada, saboda tajaruba da yau da kullum ya sa an fahimci akwai hassada tsakanin malamai. To haka ne wannan, suna abin da ake ma hassada ai ni'ima ne, ko ana ya hassada ni'ima ake ma hassada, to babu ni'ima sama da ilimi. Dan haka duk Dakta ne shi ma Dakta, duk seniors ne ko professors ne da sauransu, ko kuma duk shehinne ne, sa'annin juna ne, kowane ana gogayya. To don haka ba zai ba da shaida a kansa ba. To malamai sun tattauna abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan na magana hassada na malamai. Allah shi kyauta, Allah ka tsare mu. Wala in akhadha min al-ummali aw akala indahu, haka nan ba a karɓar shaidan Wanda ke an san kyautan ummal. Abin da ake ne da ummal nan, ma'aikatan revenue waɗanda suke an san kuɗi. Duk wanda aka naɗa shi wani mukami wanda yake generating ɗin revenue zuwa gwamnati, amma ba a ba shi iko ya kashewa ba, shi mai tarawa ne, kamar a ce custom yanzu, ko a ce yan illar revenue ake ce musu kowa ne, da irin dai duk wanda ke da alaka da taro kuɗi na gwamnati amma bai da alaka da kashe su, ba shi ke kashewa ba, ma'ana ba shugaba ya ne shi. To wanda ke an san kyautarsa, to ba a karɓar shaidarsa. Haka ko yake cin abinci a inda a gurinsu, gurin cin abincinsu ne. To malamai na musulunci ba sa karɓan shaida a gurinsu, saboda abubuwa ne ke tare su, akwai nau'in haɗari a ciki, ba ka raba su da 'yan cuce-cuce da 'yan ƙwaron wani, da kuma ɗan ko ba ƙwaro wani ba a yi gwamnati ƙwange. An anshi 100,000 a tura 40,000, ko kuma wanda zai ba da 100,000 a yi mai mazurai a ƙara masa wani abu, ko wani a ga faka-faka an shi kayansa. To duk irin waɗannan abubuwan malamai suna ƙyamatar mutum ya ce yana karɓar kyautar irin waɗannan. In mutum yana karɓa, ba a karɓar shaidarsa. Da haka mutum ya taka tsantsan ya sani. Da haka Malam Abdulrahman, idan lauya ya bankaɗo wata tambaya, ka gane ko, yana so ya gano kana cin kuɗi irin wannan, din ya watsi da shaidar, ka ga yi duk cikin aikinsa ne ko? Ca, amma kai me mahaɗanka da wani? Kana ba da, zaka ba da shaida ne, zaka ca wane ofisa kaza da ke an sarrafa ni guri kaza ba abokinka ba ne, sai ka tafi alaƙan wannan. An ce ana ganin ku tare. Sai muna abokina tun muna firamare, muka haɗu mu ci abinci. To ranka yadda alƙali, ka gani. Na haka zai wanda zai ba da shaida. Mai muktasar ya ce ba za a karɓi shaidar mutumin da yake an san kyautar irin waɗannan ba. Bi khilafil khulafa, sabanin khalifofi, khalifofi jam'in khalifa, ma'ana shugabannin suke khalifantar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yaɗa addini, kare mutuncin al'umma. Shugabanni dai, duk wani shugaba wanda ka'idar shi a nan gurin shine duk wanda shi yana da ikon da zai kashe kuɗi a doka, shugaba ne ko gwamna ko ciyaman ko sarki ko shugaban jami'a, inda zai tara kuɗi ko a taro masa iya kashewa, to shi idan yana wani ke karɓar kyautarsa, to wannan malamai sun ittifaki akan halaccin karɓa, bai ba suka ba ne a shaidarsa. Za a yi karɓa saboda manyan manyan bayan Allah suna karɓan kyautar shugabanninsu kowane iri ne. Ibn Umar yakan karɓi kyautar Hajjaju duk da ba sa yi, suna da matsala. Ibn Shihab, malamin Imamu na Malik, yakan karɓi shi kyautan Abdul Malik. Imamu na Malik ma ya karɓi kyautan Abu Ja'far al-Mansur da sauransu. To manyan malamai suna iya karɓan kyautar irin waɗannan bayan kuma sannan kusan malamai su ijma'i akan halaccin irin wannan karɓar kyauta. In dai shugaban da yake da ikon ya kashe kuɗi ne, to za ka iya ana karɓan kyautansa babu laifi. Sannan Ibn Qasim yakan kasa kuɗi, dukiya da ke hannun shugaba, ko da kai ba ma shugaba ba, duk wani ma wanda zai baka dukiya ko kyautar kuɗinsa da sauransu, suna kasa su kashi uku. To in na shugaba ne, kashin farko shine akwai dukiyar ta ta halal ne, inda aka samu ta da yake ta halal ne, amma sai dai shugaban bai adalci wajen rabo, ina da son kansa, ina son ƙabilarsa ko ɓangarensa wajen kaso. To wannan aksarin malamai sun ce za ka iya karɓar kyautarsa, babu laifi. Waɗansu suka ce daga ciki suka ce ba za ka karɓa ba. To akwai kuma dukiyar da haram ce zallarta, na wasu ne aka ƙwace. Don irin wannan shi harkar su kenan, dukiyar da ke gabansu ta haramun ne, ba za ka karɓi kyautarsa ba. To akwai wanda kuma yake haram yake halal a cakuɗe take. To shi ma waɗansu malamai sun karanta karɓar kyautarsa, waɗansu kuma suna ganin za a dubi wanne ne tafi yawa.
In haramun ne tafi yawa, to mutum sai ya kiyaye. In halal ne kuma ya fi yawa, to zai iya karɓa. To ala kulli halin dai, musulunci so yake musulmai su zama mutane masu gaskiya, tsaftatattu, ba matsa wani ake so a yi ba. Wala in ta'assaba, haka nan ba a karɓan shaidar mutumin da ya sa ta'assubanci, ƙabilanci a wajen shaidar nasa. Aka fahimci saboda wanda zai ba da shaidan a kansa ba ƙabilar su bai ne, da haka in aka fahimci haka kuma ya sa ƙabilanci a ciki ko bambancin addini ko ƙungiyanci, to ba za a karɓa ba. Wannan ya yi suka akan shaidarsa. Kan rashuwa, kaman mai ba da rashuwa ne, ko kuma wanda ya karɓi rashawa wajen ba da shaidan, zai ba da shaida ne sai da aka ɗan ba shi wani abu, to ana ganowa ba za a karɓi shaidarsa ba, ko da ko gaskiya zai kare. Wa talqini khasmin, kuma kamar laƙana ma abokin husuma hujjarsa. Ina waƙa ɗan wani abu ka ce zo in koya maka yadda zaka kila mazaunin kotu ne ko wani makamancin haka, to kuma an shi wani abu, to an ka gane yana laƙana mutane hujja kuma yana an san wani abu, to ba za a karɓi shaidarsa ba. Wala ibn Nairus, haka nan mai tarayya a wasannin Nairus. Nairus shine ranar farko na sabuwar shekara a wajen Ƙibɗawa, ma'ana Kiristocin Masar. Suna Nairus shine ranar 1 ga watan sabuwar shekara a gurinsu. To mai halartar irin wannan ba a karɓar shaidansa. Dalili kuwa saboda gurare ne na fitsara, fitsara ake nunawa da sakarci. To duk wani wanda ke zuwa wajen wasannin sakarci da rawan club ko kallo, to ba a karɓar shaidarsa. Wa matsalin, haka nan ma mai taurin bashi ba a karɓar shaidarsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matsalin gani zulmi, taurin bashin mai abin biya zalunci ne. Abin da ake nufi gani mawadaci, ba wai mai kuɗi ba. Shi duk wanda akwai haƙƙin wani a kansa, ko mai haƙƙin ya tambaya kuma yana da ikon ya biya, ya ƙi bayarwa, to ya zama ya yi mumaƙala, ya yi taurin bashi, da haka ya zama azzalimi, da haka ba za a yi karɓar shaidarsa ba. Wa halifin bi talaqin wa itikin, haka nan mai yawan rantsuwan saki ko rantsuwan yanci, yantawa. Shi da an magana zai ce in ba haka matarsa ta saku, ko kuma wallahi ba an sa su in ba haka ba, irin yawan irin wannan rantsuwar, to shi ma ba a karɓar shaidarsa, akwai asar akan haka. Wa bi maji'i majalisil qadi thalathan, haka nan mutumin da ke zuwa ya riƙa zuwa majalisar alƙali, shine kotu, so uku a jere, kwana uku kullum sai ya je. Na akwai abin da ya cire maka bila uzurin, ba wani uzur da ke kan shi, kawai zuwa yake zauna kotun ya ga ido biyu da alƙali, ya zauna ya waye kallo waɗansu abubuwa, ba wani dalili, ba wani uzuri, ya jera kwana uku haka, to ba za ka kushe da sau shi ma, saboda ana fahimtar wannan zuwan da yake yi alƙalin ya san da shi, sannan kuma zai koyi 'yan dabarbaru da hiyal, 'yan dabarbaru na lalata shari'a ko waɗansu abubuwa da na rashin gaskiya. Da haka ba za a karɓi shaidar irin waɗannan ba. Tarka shi. Wa tijaratul ardi harbin, haka ma mutumin da ke zuwa kasuwanci a garin maƙiya. Su a tsarin siyasa irin na musulunci, duniya an kasa ta kashi biyu: ko dai gurin da ke ƙarƙashin shugabancin musulunci ana aiwatar da ƙa'ida da shari'a na musulunci, ko kuma garin da yake hannun maƙiya, abokan yaƙi, wanda ba a aiwatar da shari'ar musulunci. To idan mutum yana zurubtinsa a irin wannan guraren garin maƙiya ko yankin maƙiya na kasuwanci, wanda gurin babu shari'ar Allah, kuma ana kallafa ma mutum shari'ar kafirci ne hatta a kasuwancin nasa da sauran abubuwa, to ba za a karɓi shaidar irin wannan mutumin ba, saboda ya saba da abubuwan da suke na haramun, kasuwancin nasa ma sai a hankali, tunda gurin da yake zuwa ga yadda yake.
Wasu kuna magasuba, haka wanda ke zaune gidan ƙwace, ya san gidan wanda ya bashi gidan yana zaune a ciki ba nashi ba ne, fin ƙarfi yawan marayu ko yawan waɗansu, saboda yana gwamnati ko yana da ɗaurin gindi, ya shi gidan wani, kai kuma ka je ka zauna, to ba za a karɓi shaidar ka. Aw ma walidin shirribi, ko kuma yana zaune da ɗansa gida ɗaya, kuma ɗan nan nashi ɗan shaye-shaye ne, ya kasa hana shi, kuma yana zaune tare da shi, turka shi, yana yawan sha, ba shan giya ba, har da sauran shaye-shaye, to shi ma ba za a karɓi shaidansa ba. Wabi watsayi mallam tu'a, ko kuma haka wanda ke kwanciya da wadda ba bai kamata a kwanta da ita ba, to ya aure ƴar ƙaramar yarinya wanda ba isa kwanciyar aure ba, kuma yana kwanciya da ita, an san haka ba za a karɓi shaidarsa ba. Ko kuma a da idan mutum ya sai baiwa wanda zai kwanta da ita, to ba kafin ita tare gurin shi sai an aje ta wajen kamar dillali ta istibra'i, to shi baya jiran wannan istibra'i in ya siya, to ba za a karɓi shaidarsa ba. Wa bi iltifati fi salati, ko kuma ko da shi a cikin sallah waige yake, an san shi mai waige ne a sallah, to ba za a karɓi shaidarsa ba, bai da natsuwa ke. Kila wani cuta za a gane. A yanzu haka yaran nan namu da kake gani muke zuwa da su masallatai, Allah ya musu albarka, matasa da yan ƙananan yara, in ba ya sa ba har irin tsayuwar mu duk sun haddace tsayuwar kowa da irin muryarsa da kabbararsa, musamman idan kana da wani abu da ya sha ɗan bamban da na sauran, to sun haddace shi suna kallo. To wani kuma ba sa ido ba ne, amma yau da kullum ne idan ka na kaiwa sai gane wani yana da kaza. To idan aka sauke shi za a yi sukan shi. Wa bi iktiradihi a hijarata min al-masjidi, ko kuma an tara bulan masallaci ko duwatsun masallaci, kayan da ya shafi masallaci ana ginawa, to shi kuma yana rancewa, kuma kawai ya faɗi sunan ranta ne, ko ɗauka kawai yake, ai wurin dan ɗauki liman, wurin dan ɗauki wannan bulan da Allah kafin a dan buga man nawa, ko kuma kawai yau kuma shi ke ne ya mukus ina taɓa kayan masallaci ba dalili ne, to shi ma ba za a karɓi shaidar su. Wa adam ihkamil wudu'i wal ghusli, ko kuma bai iya alwala ba da wanka na janaba, aka fahimci haka, to kaga dole shi zai sa lauya zai ɗan yi bincike, in ya fahimci kamar wannan ba ra ba ta, sai binciko shi na gane bai iya alwala ba, sai ta wanda bai iya alwala ba bai san haƙƙin mahaliccinsa yadda zai bayar ba, ya zai zo ya ba da shaida. Wa zakati liman lazimatu, haka nan bai ba da zakka kuma zakka ta lazimce shi, duk wanda bai ba da zakka za a iya suka shi a kotu a ƙi karɓar shaidar, wani shaida zai bayar. Wa bai nardin wa ɗambur, haka ma sana'arsa sai da karta, ita ce nard, da ɗambur kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, shi kasa-kasan da yake sai da kasa-kasan waƙe-waƙe ne ko tura waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, da nan ce waƙe-waƙe ba kowace waƙa ba dai, kaɗe-kaɗe da kayan sarewa da giraya da irin waɗannan abubuwan sana'arsa kenan, to ba a karɓar shaidarsa. Wastilashi abi, ko wanda ya taɓa rantsar da babansa, babansa ya sun tsaya gaban kotu da babansa, babansa ya faɗi, ya faɗa, babansa inkari, ya ce baban ya rantse. Ka dai suna a dunkule shi ne ka'idan a nan gurin, duk mutumin da baya barin halal don kunya, bai da kunya, zai iya keta abu halal ne, halal ɗinsa ne, amma bai shi bai da kunya, ko waye zai iya masa haka, to ba a karɓar shaidarsa. A cikin irin 'yan karance-karance da muke dan wannan nan ɗin nan kartar nan nake dan karanta asalinta da wanda ya zana ta. Sun ce sarkin farko na Farisa Ardashir shi ya fara, shi ya zana ta. Shi sa wani lokaci za a ke kiranta da Nardashir, kartar Nardashir, sarki Nardashir. Shi kuma ya zana ne manufansa yana so ya ma bayanin duniya da mutanenta. Da haka ya yi ta namba 1 zuwa 12 adadin watanni. Sannan ya yi ta kala biyu, baƙi da fari, yini da rana kenan. Ya yi ta kuma yanka 30 adadin kwanakin wata.
Ko da abubuwan da ke cikinta, waɗansu abubuwa ne suka shafi duniya ko 'yan duniya da ke ciki, da sarki da na ƙasa da shi da sauransu, da yadda mutane suke gudanar duniyarsu. To wannan wasan kartar, Allah ka yafe mana, da ɗaiɗaiku ne mutane da su yi ta ba kafin Allah zai canza ya gyara mana. To za ga irin waɗannan abubuwan, malamai sun yi fatawa kuma sun kusan ijma'i ma akan haramcinsu. Amma saɓanin irin su kwado, su shataranji, shine irin su dangin ludo, su kuma ana karhanta, makaruhi ne, ba su kai haramun ba. To wani lokaci su irin wannan game ɗin, akwai game ɗin da wa'ansu malamai suna ganin kayan sojoji ma ya kamata za su iya yin shi, ko masu mulki, wani abu ne da ke iya ƙara tunani na ilimi da sauransu, da 'yan dabarbaru na fita daga yanayi. To amma su irin waɗancan abubuwan suna irin su karta, suna ɗan haifar da adawa da kuma koyon danniya da galaba. Kaga akwai misali wanda idan mutum ya mallake ta wata nan ba ko ke ɗin da ake cewa sauran sun a wasan karta ne, kowa ya kai zai doke kake, wai haka da sarki ke sarkin da hannun shi. To irin waɗannan abubuwan da waɗansu abubuwa da malamai za su kalla a gefe, sai su ijma'i akan haramcin abu. To Allah ya shirye da mu. In akwai tambaya sai a ɗaya. Na'am.
Game da kashe kuɗi da ke wajen shugaba ko da ba amma an tara shi, iya kashewa da izinin kashewa abu ne guda biyu da suke tafiya tare. Saboda haka za mu gudu zai iya kashewa saboda yana ganin zai yana da shi a wani wuri, zai iya mayarwa an zo buƙata. In hukuma ta buƙaci kuɗin, zai iya kashewa ba sai an ba shi izini ba. Sannan kuma an Yawa, zai iya kashewa kuma saboda an yadda ya kashe da nau'i kaza da kaza da kaza.
Yaranta kenan.
Sannan kuma shi ne wuce adadi kaza. An ba za a ba shi wannan ƙa'idojin na izini. Saboda haka mutane kada su samu gurbin wasu ruwa fahimta.
Eh, to me kike tambaya? To akai ko kana so kaɗan an karar da wani abu ne? Cewa ba kowanne ba ne da yake tara kuɗin gwamnati ba za a karɓi kyautarsa ba, ko kuma yake sai wanda yake iya kashewa, ko?
Yake da kuma izinin kashewa.
A to ai dama duk lokacin da shugaba aka nuna ka, ai maka akwai abin da akwai nau'in izinin a cikinsa, akwai kuma abin da an nuna maka irin dama shi ba ma shi na kasa ba, shugaban ma kanshi ai doka ta kawo shi, kuma doka zai je ta tadda duk dukiya ta shigo wajen cikin hannun gwamnati, ai akwai inda aka ce ta tafi. Ka fahimta? To kuma akwai shugaba matsayinsa na shugaba, ai akwai kyauta dama doka kuma ta yarda masa da sauransu. To mu abin dama muke magana, kai mai karɓar kyauta, kyauta kowane mutum zaka iya karɓa duk yana da alaƙa da kuɗi, shine a'a da sauransu. Ta shi shugaban ma na gabaki ɗaya, in ka lissafa ka a karɓar kyautarsa akwai cutuwa, sai ka kauce mata. Ko kuma a karɓar kyautarsa ka fahimci wanda za a baka na cuta ne, baka nutsu sosai, sai ka karɓa. To in wanda ya halasta ka karɓa ne, ko kuma kai za ka iya karɓa tun shari'a ba ta hana ka ba, za ka iya karɓa. To kuma a gefe guda ɗaya irin ka akwai maganar karɓar shaidan ko ƙin karɓar shaidan. Ma'ana ba duk ko da abin da mutum yake yi ba haramun ba ne, ko ya yi abin da ya dace, amma in akwai tuhuma ko rashin natsuwa za a yi ƙin karɓar shaidar su. Shi ne abin da ake nufi. Yanzu misali ka ga HOD, ai kaga akwai ɗan kuɗin da ake ɗan turo masa ko kuma aka yarda mene ya kashe su burbu na level, ƙaramin level haka. To mu ne coordinatocin department ɗin ko kuma yan department. Da haka HOD ka ɗan yago maka daga irin waɗannan, kaga san dama wata ya shiga duhu, shi ma kansa kuma buƙaci ne. Kaga ya ɗan yago maka daga ɗan wani abu daga na department, sai ya karɓa. Dan dama shi ma yana kashe kuɗi ai. Ana turo mai ya kashe. DTLC ake ce masa ko in turo masa Ya ɗan yaga maka 1,000 ce ka je ka sai ma yara buredi ko za ka tafi, sai ya karɓa. To za a ce ba za ka karɓi shaidar ka saboda kana son kyautar HOD. Amma ga aka ku ‘yan basari, galibin ku ai tarawa kuke. Ana ko ku ‘yan tarowa ne. Ko kashe wanda sai dai a turo muku a cikin kuma da Tarawa da raba.
Tarawa da yawa.
To kaga yanzu kaga kaman kyauta ma ko ki kayar ta ka a soki shaida ta, kaga ba zai karɓi kyautar ka kana daga ba sai ba. In kaman kyautar ka 100,000, Malam Umar, kusan 1/4 na albashinka, ai kaga malam akwai alamar tambaya. Kuma ba wani business kake da shi a gefe ba. Ta Allah ya shirya da mu.
Amma baka ne sani ba.
Hmm?
Baka ne sani.
Eh, to ai mun daɗe tare, misali ne wani.
Yau wuce. Ai kada a ɗaukar.
Ai akwai kyautar da wani zai maka ka san kai ma ka san dalili.
A da kace A da kace ba business a gefe shi ne.
A misali ban san, to shikenan dai. Eh, yanzu kai ma ka haɗa ce baitin gambu. Ya ce wa yake ma kyauta gobe ya ƙara ma, jibi ya ƙara ma. Sai ɓarawo ki. Saboda wanda shi ke yi ba. To ai hakan ne. Eh, a baka gobe a haɗa ka ɗan ma jibi ba kullum za ku zai yaga maka. To ɓarawo ɗaya ka. Allah ya tsare mu. Allah ka zauna ka samu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana yanayi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Ya.